Ina tunanin ma Sadiq ne ya mata huɗu ba ta yi min laifin da ta kai ni bango har na aikata wannan abun.
Dakata, dakata Kamal. Ihtarusu minan nasi bi su'i zanni. Inna ba'ar zanni ithum. Zargi ba wani abu ne tabbatacce tsakanin wani da wani ba, ballantana miji da.
Wallahi, wallahi Sadiq, baka isa ka aure ta ba. In kuma har ka matsa sai ka aure ta, ga fili ga mai doki, mu zuba ni da kai.
To, inna ya zama matsala ce ta sa na zo gurin ki. Domin na san ke kaɗai ce za ki iya magance min wannan matsala a halin yanzu.
Matsala kuma, Ahmad? Wannan wace irin matsala ce?
Ai wallahi Umma, idan na auri mai kuɗi ko sai na sa an ma Jabir rashin mutunci, sai na sa an ɗaure sa.
Ai ta baya ta rago, ta gaba ta malalaci. Wannan ai ya riga ya wuce yanzu.
Kar ki ce haka, kaka. Wallahi ina son Madina. Duk wannan abin da ya faru tsakanina da ita, kaka, wallahi sharrin sheɗan ne.
Haka fa, da yake shedan ne ya zo ya aure ta. Wato shi shedan din da ya tashi sai ya sauka kawai akan jikata, bai sauka akan kowa ba, shine ya shi ya aure ta. To ina so in shaida maka a wannan ka tashi tun wuri ka bar min gidana. Ka fice ka bar min gida tun kafin raina ya ɓaci.
Wato saboda yau ne ɗaurin auren Sadiq, shi yasa ba zai ɗaga wayata ba.
Kar ki zurfafa da yawa fa, kuma kar ki manta, ki sani har yanzu fa ke a matsayin matar Kamal kike.
Gaskiya ne Ahmad, amma fa ka sani haka jarabawar Ubangiji take. Idan ya baka sai ka cinye, idan kuma ka ki cinyewa sai bullo maka ta hanyar daga baki ɗaya zaka ɗanɗana azabarsa, kamar yadda masifar da ta faru da Kamal ke.
Ka daina tsaron da Kamal. Domin abuna da Kamal ai da bambanci, inda ka ga shi sakin matar sai.
Tare da gafara can, rufe mutane baki, wallahi ƙarya kike yi, baki isa ba wallahi. Wallahi babu yadda ta isa ta juya ni ko ta abin da take so, wallahi baki isa ba Madina. Me kika sani ga rayuwar aure? Yaushe ma har kika yi auren da zaki yanke wannan hukuncin? To bari ki ji in gaya miki. Idan har baki amince kin koma gidan Ahmad ba, to sai dai ki nemi wata uwa.